Abin da za a ce sun san cewa yau 1 ga Ramadan suka tashi da gangan suka ƙi, ba sani ba. Yanzu da suka sani, yanzu sun ci gaba da cin abinci irin yadda ɗan Borno ya? Tunda an ce mai alfarma sarkin musulmi na sanar da jama'a jiya an ga wata a Haɗeja, an ga wata a Potiskum, an ga wata a Malam Madori, amma saboda babu waya ba a samu hanya ba, ana sanar da al'umman musulmi cewa yau 1 ga Ramadan. To a lokacin da suka ji sanarwar sai su ƙudurci niyyar azumin, sai su ɗauki azumin. Bagawi sai ce ta iya yiwuwa ka ce mana ai azumin Ashura da haka ta zo ai mustahabbi ne, wannan kuma Ramadan ne. Sai ce ai a lokacin Ashura farilla ce, ba a farlanta Ramadan. To kun ga Imamul Bagawi yana irin wannan. To kun ga yanzu da ni da ku za mu karanta wani littafi ne wanda mun san inda aka dosa. Saboda haka karkai tunanin fatawar sarkin musulmi zai bi, karkai fatawar Imamu Maliki zai bi, zai kawo maka abin da ya amince da shi a sunna ne. Wannan za ka zo ka ji malaman sun faɗi, kowa ya fahimci haka game da shi ko wata ran kuma a cikin littafin sai ya fito ƙarara ya faɗi. Da ya zo kan wata mas'ala wadda za mu tattauna ta mun zo karatunmu na gobe, sai ya ce wallahi in dai ya zama annabi na da ta cewa, ya ce to ba za mu ɗauki maganar kowa ba sai ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan magana sai ta zama ta saba ma ra'ayin da shi kanshi aka yi tarbiyyar shi akai. Ya ce amma tun daga ta annabi, ya ce wallahi ita za mu ɗauka. To saboda haka kun ga na daga cikin tsarin littafin shine littafin shi da kanshi dakan ɗaka shi karɗaka tankaɗan bakin gado, sannan ci a kan center table. Mu kuma 'yan zamani mu ƙara, ba sai an fita ƙofar gida ba. Ma'ana shi littafin shi da kanshi zai ruwaito maka da isnadi, sannan ya maka ihala, sai ce maka wannan hadisin kuma Bukhari da Muslim sun fitar da shi, sannan kuma ya zo ya tabbatar maka da inganci ko rashin shi, sannan ya maka sharhin kalmomi, ya maka sharhin hadisi. Idan shi hadisin yana ɗauke da wata ma'ana dunkulalliya, ya ƙoƙarin fito maka da ita. In hadisin ya yi karo da wani, ya kawo maka wancan ya haɗa su ya fassara maka su. Sharhu sunna kenan. Gaskiya jama'a, ba a taɓa samun littafi ƙwaya ɗaya kafin shi irin haka ba, bayan shi kuma ba a samu irin haka ba. Allahu akbar. Jama'a, kun ji masu da'awar salafiya ba inda za su rayu su kaskantar da addini. Wannan alfaharin ba yana komawa gare su ba ne, na'am su ma suna samu, amma yana komawa zuwa ga mai da'awar ne. A cikin annabawa waye ga Annabi Muhammadu? Babu, sallallahu alaihi wasallam. A cikin manzanni ina irin shi? Babu. Wane ne ya zo da tsararren littafi da Allah ya yi wa littafin kirari da tsari irin shi? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Qur'ani kuma sai mun kiyaye shi. Ba littafin da Allah ya wannan alwashin sai shi. Ashe in kun duba, ma'ana barewa ba za ta yi gudu ba dan ta yi rarrafe. In dai mun yadda da gaske annabi ya fi kowa, me yasa? Saboda ya yi riko da Qur'ani, saboda ya yi riko da sunna. To duk inda masu da'awar salafiya suke, to da'awarsu ya kamata ta fifici ta kowa, ba don komi ba, ba don su ba, saboda wanda ya zo da da'awar ya fi kowa. Salon shi da yanayin wa'azin shi da shiryarwar shi ta fi ta kowa. Ka duba addinin Annabi Musa ya daɗe a duniya, addinin Annabi Isa ya daɗe a duniya fiye da daɗewar addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma da kansu kun san abin da mabiya addinan suke cewa? Cewa suke mafi gaggawar addinin da ake karɓe a duk duniya a yau, musamman a Amerika, shine musulunci. Amerika garin Yahuda ne, garin Kiristoci ne. A daidai lokacin da wasu suke propaganda a ƙi annabi, a kyamace shi, a kyamace addinin shi, wani kuma sai ji shi kuma lokacin yake son addini. Sau da haka jama'a, littafin al-Imam al-Baghawi za ku ji yana da tawali'u. Malamin tawali'un shi ya bayyana a cikin littafin. Za ku ji yana cewa ko da ban kai su ba, Allahu akbar, ban kai su ba, amma saboda yadda na ga sunan abin da suka dasa Yana neman ya rugurguje. Shine na rubuta littafin nan dan in ɗaga sunan sunna. Shine lokacin farko da muka sanya karatun littafin a Muciya, sai da muka faɗi wannan kalmar. To da safe muke karatun, da asuba, da an yi sallah asuba ƙarfe 6. To da mun zo za mu fara, sai mu ce za mu fara karatun Sharhu Sunna na al'imamu Muhyi Sunna Alhafizul Bagawi. To ran nan na shiga cikin Muciya, sai wasu yara suka hange ni, sai suka laɓe a zaure. Sai da na wuce suka ce "Sharhu Sunna". Sai na ce "Alhamdulillah, hasal al maqsud". Dama haka muke so, sunan sunnan muke so. Su ta suke laifi suka yi Sharhu Sunna, Sharhu Sunna. Sai da na neman su, wai ce wannan? Ce ai shi ne Sharhu Sunna. Na ce kana su ce ai ba laifi ba ne. Na ce haka ne, Sharhu Sunna. Na ce Sharhu Sunna. Na ce yawwa, mun same ku kenan, alhamdulillah. Ina fata an gane. Burin Imam al-Baghawi kenan, a ji sunan sunna sama da komai, sunan sunna ya daga. Jama'ar musulmi, kun ji abubuwan da al-Imam al-Baghawi ya tsara littafin. Har wa yau fa akwai sauran maganganu kamar yadda na gaya mana. Za mu zo mu ji wace manufa ce ta da'awa ta sa ya rubuta littafin. Za mu ji wannan a cikin ainihin sadarori kamar guda bakwai zuwa guda takwas. Za mu zo mu ji tsarin littafin insha Allah. Za mu zo mu ji irin kwaɗayin da ya wajen tsayawa keke da keke kawo hadisai ingantattu, sai inda wuri ya ƙure mai sai kawo waɗanda ba su inganta ba sai ya bayyana. Sannan kuma za mu zo mu ji kamar yadda muka ce irin manufar da ta sa ya rubuta littafin, manufar tattara ilimi wuri ɗaya. To sa'an nan za mu ji yabawa da jinjinawa da su malaman nan suka yi mishi. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan al'imam al-Baghawi, Allah ya gafarta al'imam al-Baghawi. Waɗannan malamai da suka yi aikin gyaran littafin nan da yaɗa shi a duniyar musulunci a wannan zamanin, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ji kan waɗanda suka rasu daga cikinsu, Allah ya ɗaukaki darajojinsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya ba mu rai da lafiya da ƙarfi da jajircewa wajen karantawa da karantar da littafin. Jama'a kundeji, littafi ne an rubuta shi shekaru 900 da suka gabata. Sarki ya tabbata ga Allah. Babu inda za ka je kana karatun chemistry ko physics ko biology ko engineering ko law ko mass communication ko wani abu da za a iya kawo maka littafi ɗan shekara 900 ba tare da shi kanshi mai karantar da kai ya ce maka "This is an outdated material." Idan ka sake kana thesis ko project ko dissertation, in ka sake kai hujja, ban san naku ba ɓangaren masu law da masu medicine da sauransu, a fagenmu na engineering, in kai hujja da littafin da ya wuce shekara 3 ko 4, thesis ɗinka ya mutu, saboda an riga shirin bana ya wuce da nada. An riga an kirkiro abubuwa mai yawa. Ka zo kana magana abubuwan da an riga an yi maganin su ne, so ba matsaloli ba ne. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu 'yan communication, 'yan telecommunication, idan ka zo kana rubutu dangane da abin da ya shafi matsalolin dish, cewa ana ruwa dish na daukewa ko, idan professor ne daga America ya zo sai ya ga takardar ta, ko da wannan matsala an riga an yi addressing ɗinta, an wuce ta a ƙasashen America da sauransu. Har a nan Najeriya za a iya gwada a samo irin LNB ɗin da an sa ko ana ruwa komai iska komai guguwa tashar ba za ta yi rawa ba. An wuce wannan. Ba network problem gaba ɗaya, an wuce matsalar network. A ce ana ruwa ko kun yi yawa akwai network problem, an wuce wannan. An riga an yi wasu digital switches waɗanda da matsalar ta faru, in ma mutane sun yawa sai su rinka ƙara wa kansu yawa. Kawai ba hanya sai ce bina, ba hanya bina, ba hanya bina. Amma ka buga a ce network busy, ƙarya ne, an wuce wannan. To in ka ce za ka yi research akan wannan, za ka yi rubutu akan wannan, sai a ce an wuce wannan. Ina fata an gane. Saboda haka wannan wata baiwa ce Allah ya wa musulunci jama'a, a ce bayan shekara 900 har yanzu littafi yana da relevancy. In fact, za ka ji ma irin jinjinawar da al'imam al-Baghawi ya samu. Matsalolin da yake ba da labari, Malik ya ce, Abu Hanifa ya ce, Shafi'i ya ce, sun fi nagarta fiye da waɗanda kake karanta a risala. Me yasa? Saboda shi Bagawi yana ɗibowa daga malaman ne kai tsaye. Kai kuma nan an ɗibo maka ne daga jikin transformer transformer. Bayan ya rage wa magana ƙarfi, ya sake rage mata ƙarfi, ya sake rage mata ƙarfi, har ta yi losing value.
Haka Dan Fodiyo ya faɗi a cikin Bayanin Wujubul Hijrati Alal Ibad. Ya ce daga cikin 'yan baya sai ya ɗauko magana wannan malami, shi kuma wannan ya ɗauka daga gare shi, shi kuma wannan, daga nan magana tana canzawa har sai ta sauya daga yadda take. Amma shi wannan malamin in ya ce maka Maliku ya ce ko, to duba Muwatta ta Imam Malik za a gani. In ya ce maka Shafi'i ya ce ko, duba littafin Al'ummu ko Ar-Risala ko wani littafi na Imam Shafi'i. In ya ce maka Ahmad ya ce, duba Musnad na Imam Ahmad ko kuma Masailu Ahmad da almajiran shi suka ruwaito. A ƙarƙashin wannan za ka zo ka ji nagartar da ke tattare da maganganun da ke cikin littafin ta faye nagarta fiye da nagartar da ke cikin da yawa daga cikin littafan fiqh da ake karantawa. Ashe wannan littafi jadirun bi an yudras, ya dace a zauna a yi nazarin shi, a karanta shi, a karantar da shi. Sai dai kuma aiki ne wanda yake sai an yi haƙuri jama'a, saboda kun gan karatun ya gama daidaituwa, aka gama muƙaddima, kwana 2 kawai za mu ba littafin a mako. To amma kwana 2 nan Allah za ka ji zai zuba musu albarka. Kamar yadda a wancan lokacin da muka fara karatun jama'a, a can lungu ne kwarkwada a Muciya muke karatun, kuma da safe wani ma bai tashi bacci ba. Amma Allah cikin ikon shi sai ga karatun ya faɗo hannun Halifa Baba Ahmad, Allah ya gafarta mishi. Sai ga shi yana sanya karatun a tashar abin nan DITV, yana sanya karatun gar ana ji ana gani. To haka al'amarin yake. Ku duba yadda muka kawo tarihin Imam al-Baghawi a cikin duwatsun Afghanistan da sauransu, amma ku duba inda ya rubuta littafin, amma ku dubi yadda Allah ya yaɗa littafin a duniya har zuwa wannan zamani bayan shekara 900. Haka duk abin da za ka yi ɗan uwa, ko saurare ne kai don Allah, balle rubutu, balle karantarwa. Za ka zo ka jina daga cikin jinjinawar da al'imam al-Baghawi ya samu, yana nuna matsayin shi, amma ba zai nuna maka dolan dole baya yi da kai don kai baka ɗauki wannan matsayin ba. Wato ya iya mu'amala da waɗanda suke da saɓani. Ba wai don ka saba da fahimtar mutum shikenan ka yanke da shi ba, a'a, ya iya mu'amala da kowa. Ba ni son in faye muku maganganu. In Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe tsakanin magariba da isha ɗin nan, za a zo a ci gaba da karatun wannan muƙaddima. Kowa zai shaida abubuwan da nake faɗi insha Allah. Kuma ina fatan a gobe ne za a karkare ita wannan muƙaddima ɗin insha Allah, wadda take bayyana yadda littafin yake. Sai ya rage ni kuma in bayyana alaƙata da littafin da kuma yadda na tsara zan karantar da littafin insha Allah ta'ala. Daga nan sai mu ci gaba da karatun littafin asalin shi. Ina fatan mun gane. Ne kowa fatan alheri nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.